أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 3 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili namu da muka saba haɗuwa da ku a wannan fili namu mai albarka wanda muke gabatar da wato fasululluka na ibadat namu a cikin Alƙur'anin mai girma. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wa al'ana nahnu fi faslin nikahi. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, har yanzu dai muna nan a cikin wato fasalin aure. Wa qabla an nashra'a fi bayanin nikahi, wa hasuna an nujiba al-as'ilata allati waradana min ikhwatil iman. Wato kafin mu ci gaba da bayani a cikin wato fasali na aure, kashi na nawa ne muke ciki yau? Kashi na bakwai ne? To gashi nan dai masu turawa in sun ji sa gyara in bai daidai ba. Don haka za mu ansa tambayoyi waɗanda suka zo mana daga ‘yan uwa na imani. As-su'alul awwal min Bala Nguru, wilayati Yobe. Tambaya ta farko daga Malam Bala Nguru, wato jihar Yobe, yana tambaya mu game da bayi, yana cewa waɗanne mata ne suke bayi a halin yanzu, ko kuma yaya bayin dai suke, wato a yanzu halin da ake ciki. Wa hadhihi mas'alatu wato nabhasuha fil Qur'anil Karim. Wannan matsala za mu binciken ta cikin Alqur'ani mu gani menene Allah ya faɗa akan bayi, kuma yaya bayin suke samuwa, kuma su wane ne bayin a halin yanzu. Wa fi suratul Anfali aya 67, 68, 69, 70, 71, inda qaulihi ta'ala, Allah yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. أتريدون عرض الحياة أتريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
عرض الدنيا والله يريد To, suratul Anfali kenan, kamar yadda Ibrahim Sallami to ya karanta mana, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma kana li nabiyyin, bai dace, bai kamata li nabiyyin ga kowane annabi ba, ba ma kai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kai kaɗai ba, bai dace ga kowane annabi ba daga cikin annabawan Allah na duniya an yakuna lahu asra, a ce yana da ribatattun yaƙi, yana da kamamu da aka yaƙo a wato a wajen yaƙi, a ce sun kasance a hannunsa ga sunan a kame, hatta yuthkhina fil ardi, sai an zubar da jini a bayan ƙasa. An yi yaƙi tsakanin musulunci da kafirci, kafirci yana so ya danne musulunci, musulunci yana so ya kare kansa, addinin musulunci ya ɗaukaka. To a irin wannan yaƙi da kafirai suka yunƙuro za su danne addinin musulunci, musulmi suka kare addininsu, suka kare ‘yancinsu, wato suka kare kansu, wato musulunci ya ɗaukaka. To a irin wannan in an ci wato kafiran yaƙi shine hatta yuthkhina fil ardi, wato ba a samun bayi a hannu har sai an yi irin wannan yaƙin a bayan ƙasa. Idan ku musulmi za ku kama bayi haka kawai siddan, ba yaƙin musulunci ba komi, a turiduna arabar duniya, kuna nufin rayuwan abin rayuwan duniya kenan, urulan duniya, kayan rayuwan duniya kuke so. Wallahu, Allah kuwa, yuridul akhirata, yana nufin ku da ku samu lahira ne, ku samu aljanna ta hanyar yaƙi tsakanin musulunci da kafirci. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, goni. Wannan aya ta tabbatar ba yanda za a samu bayi a bayan ƙasa a hannun musulmi sun mallake su, hatta yufkhina fil ardi, har sai an yi zuba yaƙi a bayan ƙasa, wato an ci nasara an kamo bayi. Ta wannan ne bayi suke halatta. Idan ba ta wannan ba, to babu bayi, maza da mata ba za su halatta ba, ‘yan uwa musulmi.
Allah ya ce gaba ya ce laula kitabun min Allahi.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Laula, kaga wannan akwai zargi zuwa ga musulmi din. Allah ya ce laula, ba domin kitabun min Allahi, wani littafi na alkawari daga Allah sabaka da ya riga ya ba, cewa Allah ya gafarta muku abin da kuka yi ba, lamassakum fima akhadtum fihi azabun azim. Da cikin abin da kuka kawo ba yaƙi ba komi, ku je ku ƙwace kayan mutane ko ku kama bayi ku garkuwa da su ku ce kun kama bayi, to in ba don littafin Allah na alƙawari na yafiya da ya riga gare ku ba, da azaba mai girma ta shafe ku fima akhadtum fihi, cikin abin da kuka kamo a cikin sa, inji Allah subhanahu wataala. To don haka bayi babu yanda za a yi su kasance ko su halatta bayi ne hatta yuskhina fil ardi, sai an yaƙi a bayan ƙasa, an zubar da jini, an ci nasara, an kamo bayin ta wannan hanyar yaƙin addinin musulunci, ta nan ne bayi suke kamuwa. Allah ya ce fakulu mimma ganimtum.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce to idan ta wannan hanya ne, fakulu, ku ci, mimma ganimtum, abin da kuka farauto na yaƙin musulunci tsakaninku da kafirai, kuka farauto shi da ƙarfi, halalan, yana halal, Allah ya halitta shi, tayyiban, kuma mai tsarki, wato Allah ya yardar muku, ya zama halal gare ku, bayi maza da mata da kayan dukiya, duk abin da kuka farauto na ganima dai Allah ya ce ku ci shi kawai, halalan, halal ne in ji Allah, shine mai halattawa, shine mai harantawa, ya ce in kun kamo halal ne, tayyiban, kuma mai tsafta mai kyau. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi, barade na addinin musulunci, kar ku yadda ku kama mutum haka kawai, ko da ba musulmi ba ne, kar ku ƙwace kayan wani, sai in ta hanyar yaƙi mu kafure sun zo za su danne addinin musulunci, za su danne ku, to ta wannan hanyar yaƙin ne za ku samu ku kama kuma ku karɓo duk abin da kuka samu wajen su, inji Allah subhanahu wataala. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, ya gafarta in abin da akwai abin da ya riga ya, rahimin, kuma mai jin ƙai. Yace ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Na'am. Yu'tikum khairan. ‘Yan uwa musulmi, kun ji yadda bayi suke halatta idan sun tabbata ta wannan hanya, to bayi halal ne, za ku iya sai da su, za ku iya ‘yanta su, kamar yadda Qur'ani duka ya nuna mana, ‘yan uwa musulmi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, kuma ba kamar yadda ake faɗa ba, wai yanzu ‘yan mata masu talla suna yawo ɗinnan su ne bayi, wannan ba gaskiya ba ne. Bawa bai tabbata hatta yuskhina fil ardi, sai an yaƙi a bayan ƙasa tsakanin musulmai da kafirai. Haka Qur'ani ya faɗa mana a suratul Tauba nan. Don haka ba wani bawa da za a halattar a ce bawa ne sai in an tabbatar an yaƙin musulunci da kafirci ne aka kamo su. Bayan nan kuma ya zama har yanzu ba a ‘yanta su ba. To ko tun zamanin manzon Allah ne zuwa yau, in aka samu zuriyan bayi wanda ba a tabbatar da an ‘yanta su ba, to har yanzu suna nan a bayinsu. Amma in an tabbata an ‘yanta, to shikenan zuriyan ta zama ‘yantacciya, wannan ba baiwa bace, ‘yan uwa musulmi. To wannan hanyar ne kawai, babu mutumin da za a gani ko yana talle ko a ƴan matan da ba aka suna kaza kaza da sauransu a ce su ne bayi. Bayi ba sa tambaya, in ji Allah ya ce hatta yuskhina fil ardi, sai ya kawo hatta, ya ce sai an yi yaƙi a bayan ƙasa, yaƙin kuma tsakanin musulmai da kafirai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sai ya ce yanzu an yi yaƙin, an tabbatar da wannan bayi sun tabbata a hannun manzon Allah da mutanensa. To Allah sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kulli man fi aidikum, ka faɗa wa duk waɗanda suke cikin hannunku, wani iri, minal asara, daga bayin na ribatattu da kuka kamo, ka ce da su in ya'lamin lahu fi qulubikum khairan, idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku ku bayi, ka faɗa musu, yu'tikum khairan, to Allah zai saka muku da alkhairi, mimma ukhidha minkum, daga abin da aka karɓa a wajenku, Domin idan kun kamo su, ya halatta ku ce su kawo kaza kaza, kowa ya fanshi kansa, sannan ya zama ɗa ba bawa ba. To wannan abin da aka sa musu fansa, suka zo suka fansi kansu. Daga cikin fansan nan ma har Allah yana cewa inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, ya ce wa fir riqabi. Wato zaka iya fidda zakka ma ka ba riqab, bayi waɗanda suke ƙarƙashin bauta, zakka ko sadaka, su je su kai kuɗi su fanshi kansu wajen mai gidansu don su zama ƴaƴa, in ji Allah subhanahu wata'ala. To irin waɗannan su ne Allah yake cewa ka gaya musu, Annabi Muhammadu, idan Allah ya san akwai alheri a cikin zukatanku, zai saka muku da alkhairi mimma ukhidha minkum, daga abin da aka karɓa a wajen ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku laifukanku. Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Har gaban ya ce wa in yuridu khiyanataka.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ya ce su wannan bayi ma, wa in yuridu khiyanataka, idan sun yi nufin za su ha'ince ka ne irin wayannan bayi, ko ta hanyar fansarwa ko ta hanyar yaudara, to faqad khanu Allah, haqiqa sun ha'inci Allah, min qablu, kafin kai su ha'ince ka. Amma da suka nuna yaudara na addinin musulunci, suka ga sun yaudari Allah, sun yaudari musulmi, me ya faru? Allah ya ce fa amkana minhum, yaudaran sai ta tabbata a cikin su, sai gashi an zo an kakkashe su a Badar, an kakkashe su babu iyaka. Wallahu, Allah, alimun, masani ne da abin da ke zuwa ya dawo, hakimun, kuma gwani ga tsara dokokinsa. Wa fi surati taubati, cikin suratul Nur, a cikin suratul Nur aya 32, 33, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Yace Allah ya ce wa ankihul ayama, ku aura kuma ku aurar kuma ku aurowa al'ayama, gwagware daga cikinku, minkum, daga cikinku ku musulmi, ‘ya'ya zalla, wasalihina, da mutanen ƙwarai, min ibadikum, daga bayinku maza, ku aurar musu, ku auro musu, kuma ku ba su, in kuma suna so ku ba su aure, in ji Allah, wa ima'ikum, da ku yangunku mata, bayinku mata. Kaga Allah ya tabbatar akwai ‘ya'ya a harar ‘yantattu, akwai kuma bayi maza, akwai bayi mata. Kamar yadda waccan hanya da Allah ya faɗa ta nan bayi suke kasancewa. In yakunu fuqara'a, idan waɗannan nau'i da Allah ya ce ku aure musu kuma ku auro musu kuma ku ba su aure, in sun kasance fuqara'a, matalauta ne, yughnihimullahu, Allah zai wadata su, min fadlihi, daga falalansa, daga dukiyansa. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwan baiwa ne, alimun, kuma sani. Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من
Hatta yughniyahumullahu.
حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, Waɗanda ba su samun iko, ba su samun dama na samun kuɗi wanda za su yi aure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa wal yasta'fi, su kame su yi haƙuri, kar su yi zina, kuma su kame su haƙura da neman auren hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har sai lokacin da Allah ya wadata su da falalansa, shine dukiya da halin da za su yi aure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walladina, waɗanda kuma bayi ne, yabtaguna alkitaba, suna neman a rubuta musu fansa, kowa ya ce wa mai gidansa a faɗa masa kuɗin da zai kawo ya zo ya biya ya zama ɗa'in cece, mimma malakat aymanukum, daga abin da hannunku ya mallaka na bayi. To in sun nemi irin wannan a wajen ku, ku masu gidajen, fakatibuhum, ku rubuta musu, ku ce kowa ya je ya kawo dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, ya biya ya zama a ‘yantar da shi. Amma hakan da za ku musu, ku yadda su kawo fansan a ‘yantar da su, in alimtum fihim khairan, in kun san akwai alheri a cikin al'amarin su, in kun tabbata su mutanen kirki ne, za su bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su yi shirka ba, kuma sannan mutanen ƙwarai ne, to sai ku karɓi fansa ku ‘yanta su, su ci gaba da bautan ubangijinsu. Har ma Allah ya ce wa atuhum, ku ba su, min malillahi, daga dukiyan Allah nan, allazi atakum, wanda Allah ya baku ita. Don haka masu kuɗi su taimaka wa bayi, su ba su don su je su into kansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haka ya faɗa kuwa, ashe kenan kun ga bayi suna tabbata kuma akwai su ta wancan hanyar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kar ma ku tilasta, kuma kada ku tilasta wato ƴan mata, wato bayi waɗanda kuka kamo su, alal bigha'i, akan wato karuwanci, su je su kowace irin hanya su kawo muku kuɗi ku masu gidan. In aradana tahassuna, idan sun yi niyan kare kansu, to kar ku tilasta su je su yi zina. Litabtagu arabal hayatid dunya, don su kawo muku wato abin rayuwar duniya suna baku, inji Allah. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta bayinsa irin wannan hanya mummuna, fa inna Allah, lalle Allah, min ba'd ikrahihinna, bayan tilasta su da yayi, to gafurun, Allah mai gafara ne, wanda duk aka tilasta shi Allah zai gafarta masa, amma Allah zai kama wanda ya tilasta. Rahimun, ko mai jinƙayi ga bayinsa, inji Allah. Wa fi surati Muhammadin, a cikin surati Muhammadu aya ta 4, inda qaulihi ta'ala, Allah ce fa idza laqitumul ladina kafaru fa darba.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan suratu Muhammadu ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru, ku musulmi sojojin Annabi Muhammadu, ku mayaƙan addinin musulunci, fa idza laqitumul ladina kafaru, idan kuka gamu da waɗanda suka kafirta akan za su yaƙe ku, za su rusa addinin musulunci, za su rusa ku, to in kun game da su a wajen yaƙin nan, fa darbar riqabi, ay fa darbukum darbar riqabi, dukan da za ku musu dukan wuyayi, a riƙa sare wuya, inji Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idza afkantumuhum, har lokacin da kuka tsananta kashe su, don an ce a can ba hatta yuskhina fil ardi, nan Allah ce hatta idza atkhantumuhum, har sai lokacin da kuka tsananta kashe su, to fa shuddul wasaqa, sai ku tsananta kuma dauri, kar a kashe su duka, a kama sauran a daure su, inji Allah, a samu bayi. Idan bayin sun zo hannunku ya Rasulullahi, fa in ma mannan, ko dai ka ce da su an ‘yanta ku fi sabilillahi, ku tafi kun zama ‘ya'ya, ku zo ku kama bautan Allah, wa in ma fida'an, ko dai ka ɗaura musu fansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk hanyar da ka bi halal ne gare ka, haka za ku yi ta yi hatta ta bi alharbu auzaraha, har yaƙi ya ajiye makamansa, har kafirai su kaskanta, su yi saranda, su bar yaƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walau ya sha'ullahu.
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
To, na wuce ne. Walau ya sha'ullahu.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Zalika, wancan abin da Allah ya faɗa na kun samu nasara ga yanda za a yi da bayin nan, Walau ya sha'u Allah, da Allah ya ga dama, lan tasara minhum, da ba zai ba ku nasara a gare su ba, da sai ya bari su kama ku, inji Allah subhanahu wataala. Walakin Allah ya yi haka ne yau ya ba wa'annan nasara, gobe ya ba wa'annan nasara, liyabluwa ba'dakum bi ba'din, don ya jarabi shashin ku da shashi. Walladina qutilu fi sabilillahi, duk waɗanda aka kashe su idan dai ta hanyar ɗaukaka kalman Allah ne, yaƙin addinin musulunci ne, ko kuma walladina qatalu, waɗanda suka yi yaƙi a wata ƙira'an, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalman Allah, Allah ya ce falan yudilla a'malahum, Allah ba zai lalata aikin su ba, ranar kiyama Allah zai biya su ya ba su aljanna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kai Malam Bala Nguru, wale ba zan ce maka wa'annan kaza su ne bayi ba, wa'annan kaza su ne bayi ba, kaji yanda wato bayi suke samuwa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayi ba sa tabbata hatta yuthkhina fil ardi, har sai an yaƙi a bayan ƙasa. Sai dai da yake kai a Yobe kake, kila bare bari ne, ko kuma dai kana ƙasan bare bari, waɗanda muka sani su bayin Fulani ne, su har yanzu ba yanta su ba tukunna. To don haka wannan bayi ga yanda suke, ba wani ne zai ce ga bawa yanda ko suwa ne su ne bayi ba. Yaƙi ke tabbatar da bayi, sannan a tabbatar ba a ‘yanta su ba, to har yanzu suna nan a bayi. Idan kuma an samu irin jinsin to har yanzu bayi ne, amma in an ‘yanta su to shikenan zuriya ta koma kuma ‘yantacciya, ba bayi ba, ‘yan uwa musulmi. To wannan shine tambayar ka, Malam Bala Ingurun. As-su'alu min Munir, sannan sai tambaya kuma daga Malam Munir, wato Maraɗi Maulidan, wato Nijar, abin nan kuma shi jihar Maraɗi daga Nijar, wato kuma Kamaru maskanan, kuma yana zaune a Kamaru ne. Shi kuma yana tambaya mu, shi ya halatta wato idan mace tana da yaro yana kuka ta ajiye shi, wato sarkarta ko kuma uwarta mahaifiya ta ɗauki jinjirin nan nata ta ba shi nono, kai ya halatta dai kaka ta ba jikanta nono? Ai kore da gaske, ai daga cikin matan duniya ma babu wanda aka haranta ya ba wani nono, babu shi. Sai dai abin da za a lura, duk wanda ya shayar, wato kaka in ta shayar da ta ɓangaren uwa ne ko ta ɓangaren uba ne ko ta ɓangaren sarkai ne, idan ta shayar, ai ta shayar da ɗanta kenan, don kaka uwa ce. Kamar yadda kaka namiji ma uba ne, haka jika ɗa ne, haka jika kuma ƴa ne ga kaka ta mace. Don haka kamar sun shayar da ƴaƴansu kenan da suka haifa. Abin da dai za a lura kawai shine duk matan da ta shayar, wato to wannan yaro ba zai auri ƴaƴanta ba kawai in ta shayar da shi. Kawai shine abin da wato shayarwa take haramtawa, amma babu wata mata da aka haramta ta ba wani jinsi nono, babu shi. Sai dai idan ta shayar da wannan jinjiri wannan mata, to jinjirin ba zai auri ƴaƴanta ba, kuma sun zama ƴan uwansa na shayarwa. Wannan shine bayanin ansarka. Sai sa tambaya kuma har yanzu wacce kuma Adamu Suleiman Tawa ya tambaye ni, wato kuma kwanakin baya kenan, wato Tawa shine garin haihuwansa, sannan kuma garin Cote d'Ivoire nan ne maskanan nashi inda yake zaune. To sai da zo ɗazu wancan tambaya an san nasa, sai na ce masa a Libya ne, ashe zaman da yake ciki yanzu yana ƙasar Cote d'Ivoire kenan, wato Cote d'Ivoire, in ji Allah, in ji shi Malam Suleiman, shine gyaran da ake so a yi. To sai sannan kuma tambaya daga Mala Gardi, wato shi ma dai, wato Ali Gardi, shi ma dai yana can jihar Yobe ne, yana tambayan mu, ya ce mamansa ne ta bashi ajiyan kuɗi. Ajiyan kuɗin nan sai zai kama harka da waɗannan kuɗi bai gaya mata ba, amma in ya samo riba yakan riba ya zo ya riba ya bata. Sannan kuma bai gaya mata ga halin da yake ciki da kuɗin ba, har da yake ta wannan kasuwanci, amma da ta tambaye shi ya ɗauko kayanta ya bata kuɗinta. To menene hukuncin wannan riba da ya samu? Ya samu riba ne ko bai samu riba ba? A'a, baka samu riba ba, amma dai kayi laifi, domin kayan uwa ita ce za ta iya ta yi harka da kuɗinka ko ba ta tambaye ka ba, amma kai dole sai ka tambaye ta. Amma ita za ta iya kai harka da kayanka, in ya so daga baya ma ta faɗa maka, amma kai ya kamata ka ce mata, to mama, kuɗin da kika bani ajiya ina so ne kasuwanci, ko za mu samu ɗan wani abu na riba. Kaga shikenan, in ta yadda shikenan. Domin kaga yanzu inda kuɗin sun ɓace kuma kaga kai sai mai yiwuwa kila ka zare mata ido ya zama baka da abin da zaka biya ta, kuma kaga baka saida mata ba. To don haka yana da kyau idan zaka taɓa kaya na uba ko na uwa mahaifiya, to ka shaida musu ga halin da ake ciki, ai ba za su hana ka ba. Wannan shine, wannan bai zama haramun ba, ɗan uwa musulmi, don haka ba riba ba ne ka ci, don haka sai ka shaida mata ga abin da ake ciki. To sannan kuma dan ba ta biyu, ya halatta wato ya halatta Kamar mutum ana zaune a majalisa, a zo wucewa a ce ga mata sadaka, a ba mutum mata sadaka, ya halatta? Wato in ji shi tambayar tasa ta biyu kenan. Ai wato bara ya juzin nikahu aw ziwaj wato biduni sadaqi, amma dai ka sani aure bai halatta in ba da sadaki ba. Wato yana yiwuwa mai ba da sadakan ya zo ya same ka ya ce to ga ƴana baka sadaka ga kuma sadaki, wato wannan sadaki na sadaukar maka da shi kuma na baka ƴan nan idan kana so. To shikenan sai ya biya sadakin ta da wannan, don haka ka bashi sadaka kenan. Amma sadakan mace dungurunta ba a bayarwa in ba a biya sadaki ba, sai in an yi sadaki, ɗan uwa musulmi. Kuma sadakin mijin za a bai wa tukunna, sai a bashi sadakan kuma a ce ga mata kana son ta, eh to ga sadaki, sadaka ka je ka bata ka biya ta daura muku aure, wannan ya halatta. Idan kuma ya karɓi sadakan sadakin ya ce ba ƴar haka yake so ba, to sai ka bar ya je ya auri kuma wacce yake so, ka dai mashi sadaka. Wannan shine abin da ya kamata a yi, amma ba za a ɗauki sadakan mace kurun a ba mutum ba sadaki ba. Da aure bai yiwuwa sai da sadaki, ‘yan uwa musulmi. Wa qad madha bayanu ma jara fi baitin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wato bayani ya gabata ga abin da ya faru a gidan manzon Allah ya gudana tare da iyalansa, ‘yan uwa musulmi, min mashakilin zawjiya na al'amara na wato rikice-rikicen aure, ‘yan uwa musulmi. Wa amarana Allah ta'ala an naqtadiya bihi inda qaulihi ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Har Allah ya umurce mu a wannan sura mu kyakkyawan kwaikwayo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun ji abin da ya gudana?
Tambaya.
Eh.
Kamar arama masu sai da taki. To taki za a samu wannan in ya kai 15,000, sai a samu wani kuma wanda shi kuma ba mai kyau ba. Sai a haɗa shi da shi. Sai a riƙa sai da shi ƙaramin farashi. Tunda bai kai 15 ɗin ba.
Na'am. To wannan yana tambaya Malam Shamilu ne ko? Yana tambaya shi kuma wai kaman taki akwai mai daraja akwai marar daraja. To akan buɗe mai daraja sai a ɗebe kamar rabi ko? Sai a kwaɓa da marar kyau kamar rabi, sai a zo ana sai da shi araha. To mai wannan ranar kiyama su ne za ka ga sun tashi da farfaɗiya ranar kiyama. In an tare kiyama. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Babu shakka in an tashi za a je kiyama, in kaga an yi farfadiya daga masu cin riba sai irin masu gaurayen taki. Wannan haka za su tashi kuma ran kiyama Allah ce za su dawwama a wutan jahannama. Duk mai irin wannan. Wanda duk yake yi wa taki haka ya sai da shi, to ranar kiyama wutarsa ba za ta yi kyau ba, kuma ba mai kudda shi har abada zai dawwama a cikin wuta. Ƴan uwa musulmi a daina. Idan kaya mai taki mai daraja ne ka sai da shi akan darajansa, kar ka yi algushi.
Kuma masu
Duk wanda ya algushi ba zai tabbata a wutan jahannama in bai to ba, ya cuci musulmin Allah, ya cuci bayin Allah, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ka cuce shi a irin wannan ciniki, ranan kiyama ba mai belin ka ranan kiyama sai ka dawo a cikin wuta. Don haka a daina wannan ɗabi'a ba mai kyau bace, ɗan uwa musulmi. To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin suratul Nisa'i aya 128, 129, 130, qala ta'ala wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فأصلحوا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce to wa idan da atun kafalin ba'liha nushuzan, idan wata mata ta ji tsoro daga mijinta, ni ta ji tsoro nushuzan kudunduno, mijin ya ki kula ta yayi watsi da ita, ba ruwansa da ita ɓangaren abin da ya shafi aure, au i'raban, ko kuma ta ji tsoron bujirewa da kau da kai, ko ta gaishe shi baya ansawa, baya mata magana, gaba ɗaya ya kulle ta. Malam kaji wata ɗabi'a in ji Allah. Ashe namiji yana yi wa matarsa haka, ‘yan uwana maza musulmai, wannan haramun ne in ji Allah. Yaya matan da ka ɗauko ta daga gidan uwa da uba, yanzu a gidanka ba ta da uwa, ba ta da uba, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kuma ka zo ka mata irin wannan mugun hali, yaya kake so ka sa ta, kuma wani sakamako kake so ka samu wajen Ubangiji, aljanna? Walla aljanna za ta maka wuya.
Don haka ka kau da kai, baka mata magana haka kawai, ba wai laifi ta maka ba. Idan laifi ta maka, Allah ya yarda ka yi wannan, amma in babu laifi kai haka, ran da Allah ya kama ka nan babu mai kwatanka. To fala junaha alaihi, ba laifi akan ma'auran guda biyu, alaihi ma akan ma'auran guda biyu, an yusliha bainahuma, su sulhunta tsakaninsu, a daidaita, mijin ya daina mata kudunduno, ya daina mata kau da kai, ya daina kulle ta, inji Allah. Sulhan sulhu, wa sulhu khair. Idan al'amari na aure ne, ko al'amari ne tsakanin musulmi da musulmi, ko al'amarin mutum da mutum ne, wa sulhu khair, yin sulhu shi yafi alkhairi, inji Allah. Wa uhdilatil anfusu shuha, kuma kowace rai, kowane mutum an halarta masa da koron ransa. Wato idan da za a zauna sulhun nan a ce shine bai da gaskiya, to sai haushi ya kama shi. Ba kowane ne mai imani za a tabbatar da gaskiyarsa da rashin gaskiyarsa yayi murna ya farin ciki ba. Kowa sai kaga ya bata rai wai don ba a bashi gaskiya ba, ko da bai da gaskiyan. Amma musulmin kirki in an yi sulhu aka ce to kai ne an bincika kai ne baka da gaskiya, to sai ce alhamdulillah, to lalle na janye kuma na tuba, don haka a yafe mini. Amma waɗanda za su a musu hukunci da hukuncin Allah kuma su ɓata rai, to waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne, inji Allah. Wa in tuslihu, idan kuna yin gyara a tsakaninku, wa tattaku, ku tsare dokokin Allah, fa inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, bima ta'maluna khabira, ya kasance mai ba da labari da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce walan tattaqi'u.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Yace
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce ya kuma aurata musulmi, walan tattaqi, babu shakka ba za ku iya an ta'adilu bainan nisa'i, ku daidaita tsakanin matanku wajen soyayya, wato mahabbatan kenan, a ce yanda kake son wannan matarka haka kake son wannan, haka kake son wannan. Babu shakka sai an samu bambanci a cikin zukatanku. Ba za ku iya daidaitawa abun ya zama daidai wa daida, a auna a sikeli a ga yanda kake son wannan haka wannan ma kake so yayi rinjaye daidai. Allah ya ce ba za ku iya ba, walau harastun, ko da kun yi kwaɗayin yin haka. Abinda dai Allah ya ce nake so da ku, fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkan karkata kan mace guda ɗaya kawai ku yi watsi da ɗayan nan ba ku kula ta, fatadaru ha, ku barta, kal mu'allaqati, kaman takalmin da ya tsinke, an gyara an gaji, an gyara an gaji, ya daina aiki, an kai wa shushe na ma ya ce takalmin nan yanzu ba zai iya gyaruwa ba kuma ya gama, a rataye shi akan gufa a bar shi. Kar ku mai da matar kamar haka, irin takalmin da ya lalace ba zai muru ba, a rataye shi ba a amfani da shi. Allah ya ce to ya hana wannan kam. Lalle ba za ku iya daidaita soyayyan ku ba, wannan ku tafi a haka, amma kar ku bar ɗaya kuma kaman takalmin da aka rataye ko wani abun da aka rataye aka daina amfani da shi. Wa in tuslihu, idan kuka gyara tsakaninku, wa tattaku, kuka tsare dokokin Allah, fa inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, gafuran, mai gafaran, rahima, mai jinƙayi. Idan an buga abun ya ƙici ya ƙi cinyewa, wa in ya tafarraqa.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Wa in ya tafarraqa, idan kuma an yi buga abun ya ƙi ma'auran nan, abun ya gagara har ya kai ga sun rabu, saki ya auku, to yughnillahu kullam min sa'atihi, kowanne ɗaya daga cikinsu da miji da matar Allah zai wadata shi, wato daga yalwansa, daga dukiyansa. Mijin Allah zai bashi halin da zai aure, ita matar Allah zai bata miji na kirki wanda zai riƙe ta, inda an yi rabuwa na musulunci. Wa kana Allahu, Allah ya kasance, wasi'an, mai yalwan baiwa ne, hakima, kuma goni. At-talaqu wa fi mafhumi hadhihi al-aya ayyuha al-ikhwatu wal akhawatu, lalle saki a cikin abin da muka fahimta a wannan aya, wato annahu waqi'un la mahalata kenan, saki babu shakka zai auku, babu makawa. Wa fi zul azabi, a cikin zul azabi aya ta 49, qala ta'ala ya ayyuhan nabi ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati, ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
thumma talaqtumuhunna. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nakatumul mu'minati, idan kun auri mata muminai, wannan aya mata tabbatar muminai ake aure ɗan uwa, sun matsallaqatumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli, kun sake su tun kafin an tamassuhunna, ku yi jima'i da su, fama lakum alaihinna min iddatin, to ba ku da wani idda a kansu da za su ƙirga muku kuma. Idan aka ɗaura muku aure da mace kuma aka kawo ta gidanka, ko ma ba a kawo ta ba, ko da an ɗaura aure an gama komi da komi, amma ba ku sadu da ita ba, ba ku kwanta da ita kwanciyar aure ba, ku yi jima'i da ita ba, sai saki ya auku, Allah ya ce fa malakum alaihinna min iddatin, ba ku da idda a kansu ta ataddunaha, da za ku ƙirga musu idda sun muku idda na jini uku. Haka nan babu idda. Ashe in an auri mace ba a sadu da ita ba saki ya auku, to gobe ma za ta iya ta je ta aure, kai ko yau ma za ta iya zuwa ta je ta auren ta, babu idda da za ta ƙirga, inji Allah. Amma ko da ba ku sadu da su ba, fa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku musu alheri, wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan saki jamila wanda yake mai kyau, ɗan uwan musulmi. Ashe kun ji yanda ake saki addinin musulunci, ba a saki na cin mutunci, ba a saki na walakanci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul baqara, a cikin suratul baqara, wato aya ta 200 wato da 26, 227, 228, 229, 230, wato 231, 232, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana lilladina yu'luna min nisa'ihim.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce to lilladina yu'luna min nisa'ihim, akwai masu ila'i kuma waɗanda mata suka ɓata musu rai, suka ce to bari ka gani, za su kau da kai, ba za su je su sadu da su ba na wani lokaci don su horar da su. Wannan addinin musulunci ya yarda, domin laifin daga wajen matan ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wayanda suka yi irin wannan ila'i na matansu, Allah ya ce min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. To mazan an ba su daku, an ba su jira, tarabbusu arba'ati ashhurin, na wata 4, kasu wuce wata 4. Idan za ka horar da matarka, in wata 4 ya ƙare, in ka san ba za ka sake ta ba, to lalle ka dawo mata. Iyakan wata 4 Allah ya kayyade, inji Allah subhanahu wataala. Fa in fa'u, idan suka komo masu ila'in nan, ko da wata hudun bai cika ba sai suka dawo, inji Allah, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, ya kuma ya jinkayin su. Anan babu wani kafara. Wasu yan maluma ne suka ce za a yi abin nan wani yar kafara, a ba wani kafara da za a yi ila'i kai, don haka ba a ce maka sai ka yi kafara ba, da kafara da Allah zai faɗe ta, a'a, sai ya ce fa in fa'u, idan masu ila'in suka dawo wa matan nasu wata hudun ya cika ko bai cika ba, Allah ce fa inna Allah gafurur rahim, wannan babu laifi, Allah ya gafarta kuma ya jinƙayi. Sai gaban ya ce
والمطلقات وإن أزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
To daga wata hudun nan Allah ce wa in azamu talaqa, idan sun yi niyan saki ne, to daga wata hudun nan kasu ƙara su kira matan nan su ce to sun sake ta. Wato idan sun yi niyan saki ne, fa inna Allah sami'un, Allah mai jin abun da suke faɗa ne, alimun kuma masani, kar a cutar da wannan mata, sai ka bi wannan hanya da Allah ya ce ka bi. Yace
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء.
Yace mana
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yace
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Yace wal mutallaqatu, matan da duk aka sake su, sakakkun mata wanda mazan suka sake su, ya tarabbasna, za su zauna talatata qur'in, wato qur'i guda uku, wato shine jini uku. Idan ta jini wata ya zo ta yi jini a ce ɗaya, jini na biyu a ce biyu, jini na uku a ce uku, wannan ƙur'i uku ya ƙare sai a saki, shi kenan iddanta ya ƙare, daga nan sai maganan aure, in ji Allah. Ya tarabbana salata qur'in wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Kuma bai halatta ga mata musulmai muminai waɗanda aka sake su an yakatumna su riƙa ɓoye ma khalaqa Allah, abinda Allah ya halitta musu, fi arhamihinna, a cikin mahaifansu. Abinda Allah ya halitta musu a cikin mahaifansu abu guda biyu ne. Haila ta mahaifa take zuwa, idan ta san jini biyu ta yi bata ƙarisa na uku ba, kar ta yadda ta ɓoye ta yi aure da haka. In ta yi aure wannan fasidin aure ne, babu wannan aure, zaman zina take yi. Ta tabbata bata ɓoye maganan hailanta ba, ta tabbata ta yi jini uku. Abinda Allah ya ɓoye na biyu, ƙaramin ciki. Idan mace ta san an sake ta tana da ƙaramin ciki, ko da bai kai wata ba, in dai ta san tana da shi, tana jin alamunsa, aka goda akwai ciki, to kar ta kuskuta ta ɓoye ta yi aure da haka. Idan ta yi aure da haka, auren nan fasidi ne, ɓataccen aure ne, zaman zina za ta yi. Amma idan mazan guda biyu wanda aka ɓoye musu haila, wanda aka ɓoye musu ƙaramin ciki, suka auri matan a haka, su ba da sanin su ba, ba su da laifi wajen Allah. Laifin ya dawo kan waɗannan mata da suka ɓoye su ne, dan kiyama Allah zai tafke su yi wuta da su. Dan uwa musulmi, don haka Allah ya ce wala yahillu lahunna an yakatuna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Amma hakan da za su yi, in kunna yu'mina billahi wal yawmil akhir, idan sun kasance suna imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe, suna tsoron azaban Allah ranar lahira, suna tsoron aljannan Allah ranar lahira. Idan ba sa jin tsoron Allah, ba sa tsoron azaban Allah ran kiyama, ba sa ƙauna su shiga aljanna, to shikenan suna iya su ɓoye su yi haila biyu su ce uku suka yi, suna iya suna da ƙaramin ciki su ɓoye su je su yi aure da shi, amma za su gamu da Allah ranar kiyama su yi gautan jahannama, babu mai hudda su, inji Allah. Allah ya ce to kuma idan an zo wa bu'ulatuhunna, ko wa bu'ulatuhunna, mazajen su na farko da suka sake su, inda son samu ne mata sakakkuna, a haqqu biraddihinna, su suka fi cancantan su mai da su su yi kome a madadin su auri sabon miji, inji Allah subhanahu wataala. Ga abin da ake so, inji Allah, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, ai a cikin wancan mai da aure. Amma in aradu islaha, idan mazan da matan su nufin za su gyara tsakanin su, ba za su sake cutan juna ba, za su zama na musulunci, to mazan na farko su yafi cancantan su mai da su, inji Allah subhanahu wataala. In aradu islaha, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi. Ina maza musulmai muminai wanda suka yi imani da littafin Allah, da ku Allah yake. Allah ya ce wala kunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi. Wa'annan mata da kuka sake su yanzu sakakku ne, sun samu bambanci tsakanin su da matanku na aure wanda ba ku saka ba. Wannan an sake su, wa'annan ba a sake su ba. To yanzu bambancin sake nan kawai, amma walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi, yadda ake musu da ba a sake su ba, ko kuma yadda ake yi wa wa'annan matan da ba a sake su ba, su ba wa'annan matan haka za a musu. Bambancin su kurun rashin kwanciya da su wajen aure, omonsu, abincinsu, kula da lafiyansu, wurin zamansu, abincinsu, suturansu, duk abin da kuke wa matanku na aure ko kuma abin da kuke musu kafin a sake su, to ko da kun sake su babu abin da zai canza. Duk mutumin da yadda ya canza abin da yake musu da wai don ya sake su, wannan ba mumini ba ne, in ji Allah. Dole za ka tsaya mata da wannan abin da kake mata tun baka sake ta ba har ta gama idda tare da kai, kana ɗauke da nauyinta. Idan ba haka ba, to ƙarya kake, kai ba mumini ba ne, kai azzalumi ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi walil rijali alaihinna daraja. Aka kumanta ai wato maza su suka fi daraja akan mata, inji Allah subhanahu wata'ala. Wani ya ce wa in tana gidansu, ko tana gidansu haka za ka mata. Ai ba wai don ta je gidansu an ɗauke maka abin da za ka bata ba ne na wanda Qur'ani ya ɗora maka. A ko tana gidansu, kai ne dai ka samu sauƙi gunda za ta kwanta, amma za ka bata abinci, za ka bata sutura, za ka mata komi har sai ta gama iddanka, duk a inda take zaune. Ɗan uwa musulmi, eh, ko da ta ki zama gidan naka, ai Allah bai sauke maka wancan ba. Da sai Allah ya ce to in ta ki zama gidanka, kai an sauke maka nauyi, to ba wanda ya sauke maka. Matarka ne, don haka duk inda take zaune Za ka mata wannan ɗawainiya har ta gama idda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja, wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. Idan ka nuna kai matan nan marayu ne, ka fi ƙarfin su, bari ka musu kama karya. To Allah ya ce azizun, shi kuma zai maka kama karya, ya fi ka ƙarfi, shine gagarere wanda in ya tashi kama mutum ba zai gagare shi ba, hakimun kuma goni ga tsara wato hukuncinsa. Sai ya ce gaban.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Nan ya ce at-talaqu, wannan saki kuma da aka ce zai iya aukuwa da an auri mata ko ba a sadu da ita ba, ana iya ai saki hidin idda ne ba ta da shi. To yanzu ana maganan waɗanda za su yi sakin ne kuma, to yaya sakin zai kasance? Allah ya ce to shi yanda ya sani a addininsa, at-talaqu, wannan saki da aka sani za a yi shi marratani, sau biyu ne, saki biyu ake yi, wanda shari'a ta baka dama ka yi. Idan kai wannan saki baka saba wa shari'a ba, kuma baka ƙetare iyaka ba kamar yadda aya za ta nuna, tunda Allah ne ya ce ya yarda saki biyu ne, to don kai saki biyu gabar da yamma, kudu da arewa, baka da laifi, inji Allah subhanahu wataala. At-talaqu marratan, to daga saki biyun nan fa imsakun bi ma'rufin, an je gargara fa, ko dai mutum ya riƙe matarsa da yanda shari'a ta tsara a zauna lafiya, kar wani saki ya sake aukuwa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ai saki da kyautatawa, ka kawo alheri ka sallame ta maza ta tafi, inji Allah subhanahu wa ta'ala bi ihsan. Yace
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Ya isa nan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa in sakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum, bai halatta gare ku ku maza ma'aura waɗanda kuka saki matanku don kun yi saki, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kuma ku zo ku ƙwace musu wani abu, ai abu kaza ma na wani ni na saya, abu kaza ma na wani ki bani kaya na kaza kaza. Wannan Allah ya ce haramun ne, kar ku ƙwace komai daga abin da kuka ba su, na sadaki ne ko wani kyauta kuka musu, ko suna gidanku kuka sayo musu abu, ko irin duk abin da kuka saya musu kuka ce musu gasu gashi, ya zama mallakan su. Idan kun sake su ba maganan ku ƙwace wani abu, inji Allah. Amma fa in kun mumunai ne, komi za ku bar musu su tafi da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu lakum, bai halatta gare ku an ta'khudhu, ku karɓa ku ƙwace, in ma ataytumuhunna shay'an, abin da kuka ba su kar ku ƙwace komi, inji Allah, illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan sun ji tsoron ba da matan ba za su tsaye da dokokin Allah ba. Mace ce ta zo ta ce ba ta son ka, to tunda ba ta son ka kuma Hausawa suna cewa babu kira me ya ci gawayi, babu kira me ya ci gawayi ake cewa ko? To shikenan sai ta biya ka kayanka. Ita ce ta ce ba ta son ka, an turo waliyai, wannan sun turo waliyai, an zo an yi zama, fabu asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, an turo waliyanta, an turo wakilan miji, an zo an zauna, an bincika, miji ba shi da gaskiya, baya cutanta, yana mata sutura, yana bata abinci, komai yana kula da ita. Ita ce dai ta ce a ita dai ta gaji kai, ita dai ta gaji da auren nan. Kin gaji eh, to shikenan, duk abin da kika san ya baki ki kawo ki bashi. Shine illa an yakafa Allah yuqima hududallah. Sai ya ce gaban.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Shikenan Allah ya ce fa in kiwtun ko idan kun ji tsoro Allah yuqima hududallahi, miji da matan ba za su tsira dokokin Allah, matan na ta fanɗare, an yi an yi taki, ko miji baya cutanta, fala junaha alaihima, to babu laifi tsakanin miji da matan fi maftadat bi, cikin abin da ita matar ta fanshi kanta. Shikenan tunda ita ce an gane ita ce ba ta so, to Allah ya ce to ta fanshi kanta, inji ayan Qur'ani. Ma'anan fansan kai, duk abin da kika san an miki to ki kawo ki maida wa wannan miji kayansa, ki ce to gashi, dan ya je ya nemi wata kuma ya aura. Shine fi mabtadabbi. Allah ya ce tilka
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Ya isa nan, tilka isharatun ila ma maza.
Wato ana nuna abin da ya wuce ne, an ce at-talaqu marratani, sannan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallahi, wa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhi ma fi maftada bi. To tilka duk almazakurat, wa'annan duk da aka ambata tun daga saki biyu, kar ku ƙwace komi a hannunsu, sannan kuma idan sun ƙi ku su biya ku kuɗin su. Hududullahi, dokokin Allah, iyakokin Allah ne. Fala ta'taduha, kar ku ƙetare su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dokokin Allah ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku yadda ku ƙetare wa'annan dokoki. Fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare wa'annan dokokin, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wa'annan dokoki ne na Allah. Duk wanda ya saki mata ya wuce biyu, ya ƙetare dokan Allah, inji Allah. Shine ma'anar tilka ɗin nan. Duk wanda ya saki matarsa ya ɓace wani abu da ya bata, ya ƙetare dokan Allah. Sannan kuma idan matar ta ce ita ce bata so, miji yana da gaskiya, ita ce dai ta gaji ko bata so, to in bata bashi kuɗinta ba, ta ƙetare dokan Allah. Wayannan abubuwa guda uku duka su ne tilka. Fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare wayannan dokoki na Allah. Gaban.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda yake ƙetare dokokin Allah nan, fa ulaika, to taron irin wayannan, humuz zalimuna, su ne azzalimai. Duk wanda ya saki matarsa ya wuce saki biyu, ya zama azzalumi. Duk wanda ya saki matarsa ya ƙwace kayanta, ya zama azzalumi. Duk matan da ta ki mijinta da gangan, ba wai yana cutanta ba, kuma ta ki bashi kayansa, ta zama azzaluma. Wayannan duka sun zama azzalumai, inji Allah subhanahu wataala. Wa ma yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimuna. To wannan kasheji ya kare iyaka inda musulunci ya tsayar. Yace gaban.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Ya isa nan. Allah ya nuna mana ƙetare iyaka. Ashe in ka saki mace biyu kawai, bai wuce biyu ba, kai ba azzalumi ba ne, ko baka ƙetare dokan Allah ba. Sannan in baka karɓi kayanta ba, kai ba azzalumi ne, baka ƙetare dokan Allah ba. Ita ma in ta biya ka kayanta a matsayin kana da gaskiya, sannan bata ƙetare iyaka, bata zama azzaluma ba, inji Allah subhanahu wataala. Amma Allah ya ce duk wanda ya ƙetare haka, to su ne azzalumai. So sai ya ce fa in dallaqaha, kai.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Fa in dallaqaha ko idan ya sake ta, nan ne kuwa yawwa malam.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Yawwa, fa in dallaqaha, to an yi kasheji dai, ya ku maza musulmi mu ne masu sakin mata, an yi kasheji daga saki biyu kar ka ƙetare. Iyakan kasheji, har ma aka ce idan ka wuce ka zama azzalimi. To duk wanda ya ƙetare wannan iyaka ya zama azzalimi, to za a fara horar da shi tun daga nan duniya. Fa in dallaqaha, idan ya kuskura kuma ya sake ta bayan wancan kasheji, to horon farko fala tahillu lahu, Allah ce daga yanzu ba za ta halatta gare shi ba kuma. Hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba, kuma ya kwanta da ita, an tabbata ya sadu da ita. Ba wai ya daura aure ya sake ta kawai bai sake ta ba, bata halatta gare shi ba. Horon da aka fara bashi, amma don kai saki biyu ba wanda ya baka horo, ko baka zama azzalimi ba. Amma yanzu da ka kuskura bayan kashejin Allah kuma ka sake mata na uku, to Allah ya raba ku. Can kuma ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tazri, ko ka riƙe ta dai daga nan kuma ka san dai fa ka zo gargara, ka riƙe ta daga biyun nan. Amma yanzu tunda ya kuskura ya ƙetare wannan iyaka, fa in tallaqaha, idan ya kuskura ya sake ta bayan kashejin Allah nan, inji Allah, to foron farko fala ta hillu lahu, matar ba ta halatta gare shi, yana kallo, hatta tanki zaujan ghaira, har sai ta je ta auri wani miji wanda ba shi ba. Malam kuji hukunci daga Allah. Yace gaban.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا.
Yawwa, yanzu ka iso ko?
فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Wa in tallaqaha, mai waw ne ko mai fa'un ne? Fa in tallaqaha, to.
To in kuma ya sake ta, shi yanzu miji na biyun ake fa magana. Wancan kan an raba su, ba za ta halatta gare shi ba sai ta auri wani miji gairahu wanda ba shi ba. To gairahu din yanzu ya aure ta, shi kuma fa in dallaqaha, idan ya sake ta shi kuma nasu ta hada su ya sake ta, fala junaha alaihima, to babu laifi ga wannan mata da miji na biyu ya saka da tsohon mijinta can da ya taɓa mata saki uku, an ya taraja a su yi kome. Malam, kun ji halacci daga Allah. Ba amma ce mai a'a kome aka ce, shi yasa Hausawa suke cewa an yi mata kome, wato tsohon mijinta ya zo ya mai da ita, wannan sabo da ya aure ta bayan saki uku yanzu ya sako ta. To Allah mai halattawa mai haranta ce fala junaha alaihima, ba laifi wannan mata da tsohon mijin na an ya taraja'a su yi kome. Amma in zanna, in sun tabbatar a yanzu kan an yi kima hududallahi, za su tsaye da dokokin Allah, mijin zai yi da kari da Allah, ita matan za ta yi, za su sulhu da tsakanin su daidaita. Allah ce to ya yi da ai kome. Kaji inda ya halatta ta dawo sai bayan ta yi aure, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Wa tilka hududullah, duk wancan abun da aka ambata hududullahi, dokokin Allah ne da Allah yake so a bi masa su, yubayyinuha, Allah yana bayyana wannan dokoki liqaumin, ga mutane, ya alamuna, waɗanda suke da sani, suka san menene Qur'ani yake faɗa ko suke neman sanin Alqur'ani. Akwai masu cewa ba in kai saki biyu matan ta haranta gare ka. A'a, wannan ba ayar ba haka take nufi ba. Aya tana nufi sai in kai ƙetare iyakan nan aka sai wani ya aure ta sannan ta dawo maka. Ƴan uwa musulmi, sai ya ce
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Ya isa nan. Wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata kuma, fa balagana ajaluhunna, ko fa ajalahunna, ajalahunna shine maf'ulin kenan, matan su ne fa'ili. Wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, matan suka isa ajalinsu, ai fa balagana iddatahunna, suka isa iddansu, sun yi jini uku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa balagana ajalahunna, ya ce menene? Fa amsikuhunna bi ma'rufin. To wannan saki shine wanda saki na shari'a wanda zaka iya maida matarka, ƴan uwa musulmi, sakin da bai wuce ɗaya biyu ba. Allah ya dawo kansa yanzu. Fa falaju wa idza talaqna balagana ajalahunna fa amsikuhunna, to ku riƙe kayansu da sun iso wannan gab da ajalin nan nasu, to maza sauran sati ɗaya ne, sauran kwana biyu ne, sauran kwana uku ne, kai ko kwana ɗaya ne ya rage idda ya cika, kana iya kace ka mai da matarka kuma ta maidu. A irin wannan, in dai bata cika idda ba ko baka ba da sadaki ba, magana ta ƙare, ka mai da matarka, dama tana igiyarka a lokacin da babu wani namiji a duniya da ya isa ya zo ya ce yana son ta da aure, haramun ne, in an gashi za a iya ɗaure shi. Don haka tana ƙarƙashin igiyarka. To a nan ne ba za ka bai da sadaki ba, sai ka ce ka mai da matarka. Amma akan haɗu da jahilai waɗanda ba su san menene Ƙur'ani ya faɗa ba, ko da rabin iddan ta yi, ka zo ka za ka mai da ita, su ce sai ka ba da sadaki. To ɗauki sadakin ka bayar, matarka ne ai. Daidai ne don ka ba da wannan sadaki, ba bata maka aure ba, ba ka taimake ta ta yi abin da za ta yi da shi. Amma in inda bai kare ba, ko ba ma ba da sadaki ba, aure yana nan, dama babu wanda ya isa zai neme ta a cikin wannan iddan naka, shine ma'anansa kenan. Amma da ka sake ta gama idda yau, kuma gobe baka isa ka ce ka mai da ita bai da ce taƙi. Don haka kuma in ka sake ta yau ta cika idda, gobe da safe ka ganta da wani, baka isa ka kai ƙara ba, baka isa ka ce me ya kawo shi ba, ta fita a igiyarka. Nan yanzu in kana son ta sai dai ka shiga takara a buga da kai, sai wanda Allah ya ba da sa'a. In Allah ya sa baka ci mata mutunci wajen da lokacin saki ba, kai mutumin kirki ne, ba irin mutanen banza masu cewa tafi gidan ubanki su zazzage ta su walakanta ta ba, to shikenan tana iya ta ce za ta koma gidan mijinta. Amma in kai mutumin banza ne irin mai ciwo mata mutuncin nan wajen saki fa, kai ka san wani zai ka da kai kenan. To don haka shi yasa ake so ai saki. Allah ya ce wa sarrihuhunna sarahan jamila, idan kun zo sakin matanku ku yi saki na addinin musulunci, saki mai kyau. Ki haƙuri, kila rabon mu ya kare, in kuma rabon mu bai kare ba ma wata rana za mu dawo. Ka kawo alheri na kuɗi ka mata, inji Allah, ka saya mata zannuwa, ka zo ka bata, ka je ta ci, Allah ya ba da sa'a. In kuma rabon mu bai kare ba, kar ki damu, wata rana za a dawo.
Irin wannan saki na addinin musulunci irin sa ne idan mace ko ta cika idda, in kun zo nema kai da ɗan takara, to za ta iya tuna ka ta zo ta dawo wajen mijinta. Kai kuma lokacin Allah ya sa maka jaraban son ta, lalle ka dawo mata, kaga in ta kika ba za ka ji daɗi ba. Shi yasa Allah ya ce to ayi mutunci wajen zamantakewa a ɗakuna, ayi mutunci wajen saki, saboda addinin musulunci shi abu ne mai son ayi sulhunta, ayi abu mai kyawu, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce wa fa amsikuhunna bi ma'rufin, ko wato ausarihunna bi ma'rufin, ko ku sake su da saki wanda yake mai kyau. Don haka duk wanda ke son ya maida matarsa kafin ta cika idda ake so a mayar. Idan ta gama iddan nan to takara zaka shiga, amma ko kwana ɗaya rage babu wani mutumin da ya isa zai neme ta, zaka iya ka kai ƙara ka ce matarka bata gama idda ba, ka kama ta da wani, me ya kawo shi? Don haka kana da yanci kai magana ko a gaban hukuma. Amma da ta gama idda yau, gobe ka ganta da wani, in ka zo sai dai ka ji haushi ka wuce, baka isa ka yi magana ba. Yana da yanci ya zo ya neme ta shi kuma. Don haka nan kai ma in kana son ta sai ka shiga takara. Don haka in kana son ka mai da matarka ba tare da takara ba, to kafin ta gama idda, Allah ya ce fa balagana aja suka kawo gab da iddansu, to fa amsiku ne kawo ba, to maza ku ƙoƙari ku riƙe matan ku in kuna so. Idan ku ba kwa so, to shikenan ku kawo alheri ku musu ku sallame sun tafi kenan. Ɗan uwa musulmi, kaji yanda Alqur'ani yake faɗa mana, ya ce
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene? Wala tumsikuhunna biraran, kar ku riƙe matan ku ku maza ma'aura, li ta'tadu, don ku ƙetare iyaka. Kun son ba kwa son su ko kuma kun gaji da su, kuna so ku sake su, amma kun ƙi sakin su don tunanin abun da kuka kashe musu, ku riƙe su wato diraran don cutarwa, su matsu da kansu su ce kai su dai ba sa yi, ga kayan ka ni zan biya ka. Kar ku riƙe wasu don wannan irin mummunan hali ku mazaje, inji Allah. Li ta'tadu, don ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ya san matan nan ya gaji da ita ko yana so ya sake ta, baya bukatan ta, kuma ya ki sakinta, yana gallaza mata, yana bata wahala don dai ta fito ta ce ga kayan ka zan biya ka in fita. Allah ya ce ba matar ya zalunta ba, duk mai irin wannan ɗabi'a mummuna faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci kansa da kansa. Ranan kiyama zai ga irin kamun da Allah zai masa, inji Allah. Yace
ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi, haba musulmai mu'mine masu imani da Alqur'ani, wala tattakhidhu ayatin lahi, kar ku riƙe ayoyin Allah na Alqur'ani huzuwan da izgilanci. Ku dubi yanda Allah ya shimfiɗa mana, kai wa matarka adalci, ta yi maka biyayya, a zauna mai mu'ashara mai ma'ashara mai kyawu, wato ku zamantakekeniya mai kyawu yanda Qur'ani, ayoyin Qur'ani suka faɗa mana, sannan kuma ku zo kuna cin zalin wayannan mata, inji Allah. Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi, kar ku riki ayoyin Allah ku musulmin mazan ku da matan ku mu'minai huzuwan da izgilanci. Kowa ya riƙe alherin auren nan, kowa ya mutunta auren nan. Auren nan ana yin sa domin aljanna ne. Idan mace za ta zo bata samu alheri, bata samu shiga aljanna a wajen aure ba, to ai bai halatta ba ma kenan. Meye bambancin da ita da karuwa? Babu bambanci kenan. Ai aure ana yin sa don ka samu aljanna, sannan kuma iyayenka su samu ladan wannan haɗi da suka yi, domin man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya shuka aikin hanyar alheri, aure hanyar alheri shi ya kawo kowane annabi duniya, shi ya kawo kowane mutane duniya. Wanda dai ya shimfiɗa hanyar auren nan, ya kashe dukiyarsa, ya aurar da ke, ya kai ki, ki je ki zauna gidan miji, a ce to ke kanki baki samu lada ba, balle ki samu kamashin nan. Ka kin yi asara wallahi tallahi. Me amfanin ki to? To wahalan banza kenan kika je ki, me bambancin ki da zaman banza? Kin ga baki ci riba ba, ƴan uwa musulmi. Ashe ana so aure don a samu aljanna ne. Ya ku mazan, ya ku matan, kowa ya mutunta dokokin auren nan. Wala tattakhizu ayatin lahi huzuwa, kar ku riƙe ayoyin Allah nan da izgilanci. Duk wanda ya walakanta aure, namijin da ya walakanta aure, ya ci zalin matarsa, ko matan da ta walakanta aure ta ci mutuncin mijinta, dukkan su sun riƙe ayoyin Allah huzuwan da izgilanci. Ranar kiyama Allah zai tare su, zai kama su. Don haka shi kenan Qur'ani ya gwada mana yadda za mu yi zamantakewa. Yace gaban
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mazan mu musulmai mu'minai, mazan mu da matan mu, wadhkuru, ku tuna mana, ni'matallahi alaikum, ni'mar Allah da yayi akan ku.
Ku dubi kafirai fa, ku dubi abin da suke yi, ba abin ruwansu da doka, ba komai. Ku Allah ya mai da ku mutane masu bin doka, mumunai musulmai, kuna bin dokoki yanda ya kamata sau da kafa, kuma ku zo kuna irin wannan abu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zkuru, ku tuna mana, ni'matallahi alaikum, ni'man da Allah ya muku, wa ma anzala alaikum minal kitabi, kuma ku tuna mana abin da Allah ya saukar muku minal kitabi, minal qur'ani, alqur'anin nan, wal hikmati, da dokokinsa na aure, ayi kaza, a bar kaza, mai kaza yayi kaza, wannan kaza shine hikima. Ya izukum bihi, kuma Allah yana muku wa'azi da kansa da wannan abun. To ya za ku watsar da wannan abu, ku taka shi, ko ku je ranar kiyama ku ce kuna son aljanna? Wannan fa ba zai yiwu ba. Sai ya ce:
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ku musulmai muminai mabiya littafin Allah, mazan mu da matan mu masu auratayya da juna. Wattaqullaha ko wa'lamu ko ku yi sani fa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah fa masani ne ga dukkan komi, tun daga ranar da kuka yi aure har zuwa in rabuwa ne a rabu, har zuwa zamantakewan da kuke a cikin gida da abun da ke faruwa a cikin ɗakuna, kai Allah yana sane da komai yanda yake gudana. Mai cuta dan uwansa ana nan ana recording, mai kyautata wa ɗan uwansa ana nan ana recording, ko ma ran kiyama za a fito muku da kayan ku, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya san komai, inji Allah. Yace:
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Yace menene? Wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, kuma matan suka kai ajalin su, iddan su, mazan ba su mai da su ba, sai suka dawo gidajen ku, ku iyayen mata, an gama, eh? Wala ta'dhuluhunna, ai dama mace in sun gama idda kuma an gama komai, miji sai ya sayo zani, ya sayo, ya kawo kuɗi, sai ya sallame su. Kun ji sakin musulunci. To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Idan kuma rabon mu akwai, in Allah ya so ya da wata ran za a maida, sai a rabu rabuwa na musulunci. To daga nan kuma za su tafi gidajen iyayensu. To ku yanzu ana magana kan iyayen mahaifan matan. To fala ta'dhuluhunna, bayan an gama iddan ma an dawo, sai mazan suka biyo su gidajenku, suka ce to yanzu suna son su maida wannan iyalan nasu, inji Allah. Allah ce to ku iyayen fala ta'dhuluhunna, kar ku ciccije su, ku hana an yanki hina azwajahunna, su auri wannan tsohin mazajen su, idza taradu bainahum bil ma'ruf, matukan sun yi yarjejeniya a tsakanin su, za su zama irin ta addinin musulunci, za su zama irin na musulunci, za su gyara tsakanin su. To ku iyayen fala ta'dhuluhunna, kar ku ciccije su, kar tsoho ya ce ni ai sai bayan raina, a rannan Allah zai kashe ka a mai da aure. Saboda wannan hadari ne faɗan irin wannan kalma. Ko kuma mama ke ki ce ni ai sai dai in na mutu, rannan za ki mutu a mai da aure. Saboda idan tsakanin tsofin miji da matarsa in akwai zuriya a gaba fa, malam, da uwa da uba ba za su hana ba, zuriyan nan sai Allah ya kawo ta, sai an mai da auren nan. To shi yasa ba a so kai tsoho kai zarbulle kai jahilci baka san Qur'ani ba, ai ni in kaga sun koma sai bayan raina. Kuma ran naka ma fa ba a cikin akwati kake kulle shi ba, sanda ka dama ka ɗauko shi, sanda kaga dama ka mai, ran yana hannun Allah kake wannan magana, kaga ka shiga hadari. Ke ma mama, eh kware da gaske, ke ma mama sanda kike cewa sai bayan ranki, ranki baya cikin tukunyanki, yana hannun Allah fa kike faɗan wannan magana, kin shiga hadari. To don haka matukan miji, tsohon miji da matarsa ya dawo zai mai da ita, to ku iyaye fala ta'dhuluhunna, kar ku cije su, an yanki na ku hana su auri azwaja hunna, matan su, mazan su tsofi, idza taradu bainahum bil ma'ruf, matukan sun yi rijejeniya tsakanin su, za su gyara tsakanin su, to kar ku hana su. Ba a irin wannan karambani yanzu sai Allah ya kar mutum ko a mai da auren ai ta haihuwa, kai kuma ka tafi. To don haka sai a ce to Allah ya sanya alheri kawai, abin da ake cewa kenan. Wannan shine abin da ake so. Don haka wasu na shiga hadari, mutum ga tsoho yana zarbulle sai bayan ransa, kuma ran nan ba kai ke mallake da shi ba, kaji hadarin da kake shiga. To don haka iyaye kun ji togaciyan da Allah ya muku, inji Allah. Sai ya ce:
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi yawmil akhir. Waɗancan dokoki duk da Allah ya karanta muku tun daga farkon maganan auren nan na cikin suratul Qur'ani, Qur'ani gaba ɗaya, na kowace sura kuma da aka kawo, yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Allah ya ce ana muku wa'azi da shi ne, ba ga kowa ba, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga wanda ya kasance daga cikin ku yana imani da Allah, ya yadda da Allah, ya yadda da Alqur'ani, ya imani da manzon Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar ƙarshe, yana so ya mutu ya samu aljannan Allah ranar ƙarshe, yana so ya mutu kar ya shiga wuta ranar ƙarshe. Ga su kawai ake wannan wazi, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce,
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Ya ce,
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Zalikum, haka inda za ku bi yadda Allah ya tsara muku nan, azakalakum, shi yafi dacewa gare ku, shine azakalakum, shine yafi daidai a gare ku, shine yafi dacewa a gare ku, wa athaharu, kuma shi yafi tsarkaka. Kun bi tsari mai kyau wanda Allah ya kafa muku. Wallahu, Allah fa, ya alamu, shi ke sanin abin da ke zuwa a dawo, ya alamu, shi ke sanin duk abin da zai gudana a lahira, ya alamu, shi ke sanin duk abin da zai gudana daga farkon duniya har ƙarshen ta, wa antum, alhali ku, la ta'lamuna, ba ku da wannan ilimi, inji Allah. Ashe kenan babu abin da yake kanmu sai mu bi tsarin nan da Allah ya mana cikin Qur'ani na auratayyan mu, ga yanda Allah ya tsara mana, ga yanda miji zai wa mata, ga yanda mata za ta yi wa miji, ga zamantakewa da za a yi, ga dokoki in za a yi saki, ga yanda za a yi, ɗan uwa musulmi. Don haka alakanmu ne mu bi wannan dokoki na tsarin addinin musulunci na wannan littafi namu Alqur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. To yan uwa musulmi, a nan za mu dakata a wannan kashi dai insha Allah cikin fasali na aure. Don haka sai kuma a kashi na gaba in Allah ya so ya dada mu sadu da ku. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu abinda muka kuskure a cikin wannan bayanai. Allah Ubangiji ka gafarta mana abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu saurare, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma sa mana a mizanin mu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Dan uwa musulmi, muna roƙon Allah albarkan wannan Alƙur'ani, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya, da jihohinmu, da local government ɗinmu, da garuruwanmu, da hanyoyinmu. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji ka sauka da walwala a wannan ƙasa tamu, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Sannan kuma muna addu'a ga wannan ƴar uwa tamu, wato shaƙiƙiyar mu Nijar kenan, wato ƙasar Nijar. Abin da ya shafe mu ya shafe su, abin da ya shafe mu ya shafe su. Su ma muna roƙon Allah, Allah zaunar da su lafiya, ya kare su bala'in yaƙi, ya kare su bala'in yunwa. Allah Ubangiji ya sauka da walwala a wannan ƙasa tasu. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Masu neman addu'a, Allah ya biya musu buƙata, mu taimake su da addu'a wajen Allah. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan Alƙur'ani namu, Allah Ubangiji ka biya musu buƙata, ka biya mana buƙatanmu. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai dai ai haƙuri, murya ga ta nan dai a shaƙi, murya a shaƙe ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.